La ilaha illallah.
Kai, who dey there? Stop or I shoot. Nan ba wajen wasa bane. Ku bar nan.
Kai baka gane mutane ne? Kai yanzu an ce ka harbi mota nan sai ka iya.
Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara lafiya shugaba, Allah ya ida nufi. Sauran kwanaki kaɗan zaɓe, tuntun iyalina sun mallaki katin zaɓe.
Muna tare da ku. Tsaya na ƙarasa wajen manaja.
Ranka ya daɗe, kai da kanka kuma? Ai da ka yi min waya da na zo gida na same ka.
Yo manaja, ai na ga you are very committed ne. With all of this policy na canjin kuɗi, yaushe za ka samu damar gani na? Ai you are really trying.
Ranka ya daɗe, ai shugaba ne ya tashe mu tsaye fa. Har weekend aiki muke. Wallahi faɗa miki da madam a gida. Ranka ya daɗe, ai da kun yi wani abu kan maganar policy na a majalisa. Ana fama fa.
Ayo, magana ta nawa kuma? How many times muka yi summoning Emefiele? Kawai dai is being protected by some anonymous forces ne? Funny thing manager, wai ana ganin wannan policy zai daƙile mu ne. Bai sani ba, myself and my colleague kuɗaɗen ma ai suna banki. Do you know how many proxy account nake da su a New Zealand? Amma dai ban da halin rashin daraja ma a ce hard earned money na sai na yi proxy just because I'm an elected representative. Ana son sa ido, hukuma kuma sun sa mana ido, manaja.
Ranka ya daɗe, ai doka ce ta ce a yi hakan, sai haƙuri.
Hello sir, daman file ɗin nan ne zan ɗauka.
A'a, my Sandra. Manaja, ka ƙi ka ban auren Sandra. Ki zo mu tafi Abuja.
Me, Abuja? You want Hajiya to kill me ne? Ka bar ni kawai a banki, Alhaji.
Sandra, Sandra, ai shi kenan. Manaja, mata irin su Sandra a kullum suna sani na appreciating wannan unity in diversity din. Ai Nigeria will remain one and will represent good people from Great Chamber Abuja. Now enough of the corporate flirting. I have a proposition, Mr. Manager. You see, with this recent development na canjin kuɗi, ko da cewa dai na gaya maka bai dame ni ba, amma malam talaka yana raina. After all, ai su nake wakilta. Yau shekara ta 16, kuma wai an ce sai na ƙara fitowa. To ya zan yi?
Ranka ya daɗe, ai ku ne ƙasar nan. Kuna nan fa tun lokacin Obasanjo, kun ga 'Yar'adua, kun ga Jonathan, yanzu kuma kuna ganin Baba Buhari.
A ba mu kaɗai muke ganin sa ba ko? Ai shi shugaba Buhari hantsi ne da ƙagen kowa, manaja, ko kuma ka ce masa ruwan Jakara. In baka sha ba a birni, dole ka sha a ƙauye. Manaja, ina son na taimaki talaka gaskiya. Don haka ina da about 200 million naira notes in cash. Ina son a yi min canji. Amma wani hanzari ba gudu ba. Kai ma dole na baka tukuicin taimakon nan. Wato manaja, zan baka 10%, which will amount to 20 million kenan. Amma bakinka ƙanin ƙafarka. Da muka yi pulling wannan deal ɗin, akwai wasu da yawa fa suna nan tafi.
Godiya nake sir, Allah ya sa ka yi ta tayi sir. Allah ya bar girma, Allah ya maimaita mana kujerarka. Ai wannan an yi an gama sir. Kuma sir, aikin titin nan da ka sa wallahi yana kyau sosai.
Allah manaja, titi yana kyau ko? Yanzu fa wani saboda son zuciya sai ya ce wai dan saura kwana 20 zaɓe ne yasa nake yi.
Ranka ya daɗe, waye sai ya faɗa?
Ka san mutane ba a iya musu. Ni kuma wallahi aikin titi na yana raina, mantuwa ce da ni. Kai, ka san abubuwa ne da yawa, yanzu sai ka shiga wani abun kuma.
Haka ne sir, ai kana ma ƙoƙari. Wasu ai kawai sai rabon sabulu suke yi.
Ba na son wulakanci ba. Colleagues na ne suke rabon sabulu. To shikenan dai, ni zan tafi, ka yi contacting personal accountant ɗina Mr. Ola, sai ku yi abubuwan. Na gode fa, sai ka ji ni. Wannan 'yan sandan na waje ga 50,000 nan ka raba musu. Wala ba na son maula, manaja. Kai, ji tarin al'umma. Buhari ya sa mutane a masifa. Kallon mutane wai duk sun zo shigan kuɗi. Kai, wannan ƙasa Allah ya gyara mana ita.
Ranka ya daɗe, mun zo karɓar saƙo.
Eh, gashi ya ba da 10,000 a baku.